To, saboda haka Allah shi ne Hakim, kuma wasu abubuwan da ka ji ana bayarwa, ai ba don wani abu ba ne. Mu mun sani cewa duk abin da Alƙur'ani bai ma magani ba, abin da zai ma maganinsa. Ƙur'ani shifa'un linnas, waraka ne ga duniya. Duk wanda yake buƙatar wani abu a gun Allah, Alƙur'anin ne zai ɗauka. In sunayen Allah ne a Ƙur'ani ne, in wata aya ce da Allah yi wata magana shi ne. Ah, kake shan maganin bature ba itace ba ne? Sai ka sha Fanadol yanzu ka warke. In ka ƙaddara Fanadol ɗin ne ya warkar da kai, kai shirka da Allah. Amma Fanadol ɗin bawan Allah ne, wannan ka je gun sa likitan da ya baka bawan Allah ne, ice ne aka sarrafa. Amma Allah ya ce tadawi maradakum ya ibadallah, ku nemi magani ya ku bayan Allah. Fa inna Allah ta'ala la yad'a da'an illa wa lahu dawa'un. Allah bai ajiye cuta a duniya ba sai da ya kirkiro maganin ta ya ajiye, sai dai ilimin ka Allah bai sa kai ba. Duk wata cuta manzon Allah ce tana da magani. Cuta ɗaya ce ba ta da magani, tak ɗaya, ƙwaya ɗaya, duk duniya ba ta da magani. Ka san me? Shine tsufa. Tsufa shi kaɗai ne bai da magani. Ai mutuwa ba cuta ba ce. To ai mai lafiya sai ya mutu. Wanda yake suma ana shafa man ruwa sai Allah ya warkar da shi, ije ya duba wani ma. Shi sa dan mutum ya tambayi wani laƙani ko na ba an bashi, duk wa'annan manyan duk ba da laƙanin suke ta waye bayan laƙani babu. To ai baka roƙi Allah ba za ka roƙa. In Allah ya biya ma buƙata ba wai as-samadu Allahu samad, shine masanin bukatun bayi kuma shi yake biya. Saboda haka na ɗan farfaɗi wasu abubuwa kuma yanzu ma ana tambaya, to ni ina bayarwa ne saboda Allah. Kai ba wani abu kaban na ɗauka na baka ba, haka ba ne. A'a, abubuwa ne na zamani, abubuwa sun rikice mutane, dole sai an koma ga Allah, sai an roƙi Allah akan buƙatu, Allah ya biya. Tambaya ba baka, kuma wallahi duk abin da zaka ji na baka, ina baka ne lillahi ilallahi billahi, saboda Allah. Saboda haka akwai abubuwan da ake yi ba mallakan mace ba ne. Ita dama annabi ya ce ai arba'atu min sa'adatul mar'i, abu huɗu na daga cikin arzikin mutum. Sai ce an takuna zawjatu salihatu, matarka ta zama mutum ne kirki, yi na yi bari na bari. To ka ce ta yi taki bar taki bari, sai ka zira mata ido, ba za ka roƙi Allah ya sarrafa ma ita ba. In baka roƙi Allah baka ga wanda zai, wata ma iyayenta ba ta ji maganar su. To ya za a yi? Saboda haka ƴan uwa zan ba ku wannan laƙani kyauta, kuma Allah ya sa ku yi amfani. In dai na mallakan mace ce, ka gama da ita. In dai mace ce, mata ku yi haƙuri dan ku zauna lafiya ku samu aljanna. Shi yasa zan bai mazan, amma kuma matan ai da ku a ciki. Idan kana so matarka ka ce ta yi ta yi, ta bari ta bari, ko matanka su haɗa kai, ko ka ce su yi su yi, su bari su ki bari, to ga hanyar da zan ɗora ka a kai. Idan kuma aure kake so ka yi, matar da za ka aura kun yi tarakuni da ita, kun karkata za ku yi aure, sai take ganin ita ko ba za ta aure ka bayan da ta amsa ma, ko wani abu ya shigo, ko wani zai zo ya fizge ka saboda ya fi ka kuɗi ko wani abu da sauransu, ko iyaye suna ba sa so, yar tana so. To in Allah ya so ya yarda, ga abin da za ka gaya Allah, Allah ya biya ma buƙata. Wallahi in dai kai mata ko a duniya ba ta da miji sai kai. A duniya ke in kika yi bai da mace sai ke, ai biyun ake bayarwa. Haka in bazawara ce kake so ka mallake ta, an gama maganas, tana ja maka rai ko iyayenta suna ja maka rai, to ga hanyar da zaka bi. An gane. Kai ko da mai gidanka ne kuka samu saɓani kake so Allah ya shirya ku yaƙi, to ga hanyar da zaka bi, amma kar ka cuce shi. In ka cuce shi kai da Allah. Wala tadhara wazaratun wazara ukra, Allah baya ɗaukar laifin wani bai wani. Saboda haka ni zan taimake ka ne dan Allah, in ka cuce shi kuma kai da Allah. Hatta mai auren matas, budurwa kake so ka aura, sai take ma haka haka, ta ƙi tsayawa ta nutsu a yi auren, ko iyayenta ko kuma su ce sai kaza da sauransu, duk ka rabu da su togun Allahu. Allah shi ke biyan buƙata kuma zai biya maka buƙata da izininsa. Wannan abin da zan gaya maka a gaskiyar magana, do Allah do annabi, in ka san ba za ka auri mace ba ka kai mata, dan wallahi sai ta rasa ma wanda zai aure ta in ba kai ba. Haka ke ma in kika ma duk yadda ya kula sai ta kula shi sai ke. So da haka haka tsarinsa yake.
Na mallaka ne ta ƙarshe wacce ni ban taɓa ganin ma mallaka irin wannan ba. In ka tashi ɗan uwa, sai ka nemo mahaɗoɗin nan da zan gaya maka, ka kasa kunne ka ji. Ka samo manta uwa, ka samo bita zaizai, ka samo ɗafardu, ka samo ɗankaɗafi, ka samo kashe rafi. Kashe rafi sunansa kenan ake samu. To in dai ka samu wa'annan, insha Allah, an gane ko? Ka samo nonon kurciya da ruma fada, wa'annan su za ka haɗa gu ɗaya. In ka haɗa su gu ɗaya, sai ka ajiye su gu ɗaya, ga su complete ka haɗa su. Sai ka samo kuttu irin na wanda ake tofa yau ɗin nan a masallaci sabo, sai ka fafe shi. Adadin 'ya'yan ciki ka zazzage su, da su za ka yi aiki adadin 'ya'yan cikin, sai ka ajiye su. Sai ka ɗauko a ƙur'ani akwai kun fayakunu guda takwas ta ƙur'ani. Kun fayakun takwas ce a ƙur'ani, sai ka sa wani malamin ya fitan ma da ita daban-daban. Sannan akwai ƙulillahuma malikal mulki tutul mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah. Ala gafarta malam. Do Allah in ba auren matar zaka ba, kar kai mata. Kar kai mata. Ta uku ayar, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Kaga wannan guda uku na gaya ma, da su ake sarrafawa. Ko mace ta yi wa mijinta dan a zauna lafiya, ko namiji yi wa matarsa dan a zauna lafiya, ko namiji yi wa budurwar da yake so dan ta aure shi ya aure ta, ko yi wa bazawarar da yake so ya aure ta, ko yi uban gidansa da yake so ya mallake shi, ko yake so ya haɗa kan matansa su zauna lafiya, ko kuma kai ko da mutum ne kake bin sa bashi, kai kai ibaka ya hana ka, ya ce sai dai Allah ya karɓa ma, to ga gun da Allah zai karɓa ma wannan abin da zan gaya maka. Kuma sannan akwai hatimi, gashi ka gan shi, ka ga yanda yake. Wannan hatimin haka yake. Tsakiyar nan ka ga rijiya, a ciki za ka rubuta abin da kake so. Ya rabbi, ni bawanka ne, Allah ina so ka mallaka min wance zan aure ta. Allah ka mallaka min abin da zan aure ta. Allah ka sa abokiyar arziki na ce. Shikenan ka gama. Ya rabbi, wance bazawara ce ina santa. Allah ka mallaka min ita, ka mallaka min abin da zan aure ta. Allah ka haɗa kanmu da ita, ta ji tana so na fiye da nake santa. Ya rabbi, mace ce na aura ta fita, nake so ta dawo, iyaye sun hana ko ita taƙi. Allah kai kake da iko, ba su ba ne, ba ni ba ne, ba ita bace, kai ne. Allah na so ka sa mata ƙaunata, ta kasa ci, ta kasa sha, zama da ta sai ta da hannuna. Iyayen nata ma su kasa nutsuwa sai sun damun da matata. Dama Ƙur'ani ma sa ice kar in zo zan mai da matata iyaye ku hana. Haka Ƙur'ani ya ce. Yawwa, haka Ƙur'ani ya ce, amma sun hana, to Allah a karɓo mun ita. La ilaha illallah. Lalai da kanta babanta zai ma waya ko babarta a ce kai haƙuri ai mana afuwa, to kar kai wulakanci, kai kuma kar kai wulakanci. Haka idan kuɗi ne kake so mutum ya biya ka, ya ƙi biyan ka, to ka gaya Allah, Allah zai karɓa maka. To wannan shine abubuwan da za ka haɗa. Idan ka haɗa wa'annan, wa'ancan mahaɗoɗi da na gaya ma, kamar da manta uwa, bi ta zaizai, ɗafardu, ɗankaɗafi, ruma fada, nonon kurciya, da na tattara masu wa'annan gaba ɗaya, da kashe rafi, kashe rafi sunansa kenan, ganye ne, sai ka haɗa su gaba ɗaya wa'annan, sai ka dake su, sai ka tankaɗe su. In ka tankaɗe, kana ji na, tsakin sai ka ware shi ɗaya, wannan kuma mai laushin ka ware shi ɗaya. Wannan kun fa yakunu takwas da na gaya mata Alƙur'ani, in ka rubuta ta, misali, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ka gane? To ka ji yanda ake yanta. Wannan in ka rubuta su guda takwas ɗin, sai ka ɗauko ainihin garin nan da na gaya maka, wannan gari wanda za ka yi tasarrufi da shi, sai ka barbaɗa a kai duk, sai ka ɗinki ka naɗe su. In ka naɗe su, sai ka sa su a cikin kuttun can, wancan kuttu na tawada, sai ka cuccusa su a ciki. Wannan 'ya'yan da ka cire a ciki, Sai ka karanta adadin 'ya'yan, adadin kun fayakunun nan za a karanta. Za ka iya samun wasu masu ma ko yara mutum bakwai, ka samu matasa mutum bakwai ko mutum tara, ka ce da Allah ga amana nan ina so a yi mun, ni ba zan iya yi ba. Saboda ka ɗan dafa musu abinci da ɗan abin da Allah ya hore maka babba saboda Allah, Allah ya biya ma bukatunka, shikenan magana ta kare. Sai su wurdin adadin wannan 'ya'yan cikin kuttun. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, sai a saka a cikin kuttun har a janye adadin yawan 'ya'yan adadin da za a sa. In an gama sai ka karanta qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadirun. Alhamdulillah. Ka bi Allah siffarsa da mulkinsa da ƙarfinsa da yadda yake sarrafa bayansa, ya ƙwace ibe wannan, ya ɗaga wannan, ya buwayar da wannan. Wannan Allah ne yake, in bar da shi ba mai wannan. Shi ka bai zaɓi kuma shi za ka roƙa. Ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'awati da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allam yarshudun. Alhamdulillah. Ka fita, Allah ne ce ka roƙe ni in baka, to gashi ka roƙe shi. Wannan zaka karanta ta 1111 akan waccan buƙata taka da kasa a gaba. Sai ka haɗa mutum bakwai, sai ka ce da Allah za ku yi min 1111 kowanne. Kaga in sun yi zama ɗaya sun yi 7777. Na rantse da Allah yarinyar ba ta iya bacci ba. Sannan kuma ƙarshen mu'amala za a karanta ita kuma wannan falan mara ainahu akabarnahu wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Ita ma haka ake karanta ta adadin wannan. To in ka gama wannan khatimi ka gan shi a tsakiya, dama na gaya ma za ka rubuta abin da kake so, sai ka nannaɗe shi, sai ka sa shi a cikin wannan kuttun. Kana saka shi a cikin wannan kuttun, to yi masa za ka yi, shi zai wa kansa da kansa. To sai a samu waje mai kyau, wajen da yake da danshi danshi, sai a sa wannan kuttun a wajen, a tona, sai a samu yanki a naɗe shi, a naɗe shi da zare dan kai ilalace da wuri. Saboda idan yarinya ta ce sai kai ko ba za ka aure ta ba, ƙarshe kana so ka karya, to shi fa za ka kwance ka fito da su ka ƙona. Ba za ta yi aure ba sai kai, ka ji tsoron Allah. In bazawara ce ba za ta yi aure ba sai kai, in budurwa ce ba za ta yi aure ba sai kai, in mace ce za ka mai da ita kai mata ka ki mai da ita ta da hankali a kanka, sai fa ka karya. Karya kuma shine ƙona kutun. Shi yasa sai a nannaɗe shi, sai a je gun da danshi yake, sai a rami, sai a binne shi. To sai a yi ma wa'ancan ayyukan. In kuma za ka iya ka ɗau ɗamarar dare kai ta yi, to in Allah da wannan an gama insha Allahu wannan abun ka same shi. Haka in kuɗi kake so karɓa bashinka a hannun mutum ya hana ka, ko kuma ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya kana so i baka jari ya hana ka, ko kuma kuɗin ne da ka karɓa sai su narke maka, to shi ma ga aikin da za ka yi. Wancan garin wanda ka tankaɗe su ɗin nan, sai ka rinƙa samun nono kana ɗan zuba kana sha. Maganin farin jini ne, maganin kwarjini ne, maganin ɗaukaka ne, maganin samun haske ne. Wato wa'yancan garukan. Wannan kuma tsakin sai ka rinƙa turarawa a jikinka. In ba za ka turara ba, ka ɗan zuba a hannunka, ka murtsike hannunka, duk abin da ka riƙe sai Allah ya masa albarka. To da fatan na ba ku wannan saboda Allah. Do Allah, do annabi, annabi ya ce ittaqillah haisu ma kunta. Ka ji tsoron Allah duk inda ka kasance, ko a ina kake, ko a ƙarƙashin ƙasa ne, ka ji tsoron Allah yana tare da kai. An gane? To wannan na ba ku saboda Allah, kuma dan a samu haɗin kai, saboda ka san wasu in ka ba da irin wannan ya siya ma maganganu, saboda ba san komai a tafiyar ba. Ai zamani ne izo, duk wannan abubuwan da ake na zamani duk ba shi ba ne dai ake yi, ake tasarrufi. To bare abin da zaka tunkari Allah da shi a wannan marra, in baka addu'a ba an baka a baya ba, dole sai ka roki Allah, dole ne. Kuma dole wata abin sai da siga ma, sai ka zo kai ta yin abubuwan Allah na tuba ka ga shiru, da ka bi sigar da aka gaya ma magana ta ƙare. Allah ya samu dace, Allah kuma ya taimaka, Allah ya dafa muku. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode, masha Allah.